Cikin sauran mutane. Qala hu Jalal al-Muhalli, Jalal al-Muhalli ya faɗi fi suratul Ghafir, a cikin suratul Ghafir. Wa kallama Allah Musa, Allah ya magana da Annabi Musa taklima, wato magana wanda babu tafinta tsakanin su.
رسلا مبشرين ومنذرين.
Waɗannan manzanni ne masu bishara ga waɗanda suka yi imani da Allah cewa asma da aljanna, kuma masu
لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Wa mundirin, kuma masu yin gargaɗi bil iqabin da uquba man kafar, ga wanda ya kafirce. Arsalnahu, mun aiko su, li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatan, domin kada mutane su samu wata hujja akan Allah ranar alkiyama har su cewa Allah Ubangiji, ai baka aiko mana manzo ba ne, shi yasa.
وكان الله عزيزا حكيما.
Ya mabuwaye ne, hakima kuma mai hikima cikin aikinsa.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك.
To kun ga manzon Allah ya ba da shaida cewa waɗannan annabawa gaskiya ne, littattafan su gaskiya ne, ko? To amma shi kuma zai masa shaida? Wani annabi zai masa shaida? Babu wani annabi bayansa. Saboda haka Allah da kansa ke masa shaida. Lakin Allah ya shaɗu, Allah ne, sai dai Allah ne yake yin shaida, ya bayyana nubuwatuka, shine ke bayyana cewa kai annabi ne, bima unzila ilayka, saboda wannan littafi da ya sauka mana, alqur'ani, na alqur'ani al-mu'addib, wanda ya gajiyar da mutane. In ka ce qur'ani ba gaskiya ba ne, rubuta littafi kamar sa ka kawo. Na'am.
أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Allah ya saukar da wannan littafi da ilimin sa ne, kuma mala'iku ma suna shaida cewa kai manzon sa ne, kuma littafin shi ya saukar ma.
وكفى بالله شهيدا.
Ya sai zan mai shaida bisa ga haka nan.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله.
Hakika waɗanda suka kafircewa Allah, suka ji karɓan wannan shaida ta Allah ga kan manzon Allah cewa shi wato Allah ne ya aiko shi, tare da cewa Allah ya yi shaida, mala'iku sun shaida, wasu nasu suka kange mutane an sabilillah, ga barin shiga hanya Allah.
قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Hakika waɗannan mutane sun bata dalalan ba'ida, bata mai nisan gaske.
إن الذين كفروا وظلموا.
Hakika waɗanda suka kafirta wa zalamu, kuma suka zalunci kansu.
لم يكن الله ليغفر لهم.
Allah bai zai musu gafara ba kan waɗannan mutane.
ولا ليهديهم طريقا.
Allah ba zai shirya su wata hanya ta samun tsira ba.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Jahannama, sai ko dariƙa shiga jahannama kawai, khalidina fiha abada, wato masu dawama da cikin jahannama kuma har abada kenan.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Kana dalika, wannan ya zan yasira, mai sauƙi ne, alallahi, a wajen Allah.
يا أيها الناس.
Ya ku mutane.
قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم.
Hakika manzon Allah ya zo muku da gaskiya min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, ya zo muku da alqur'ani da sunna.
فآمنوا خيرا لكم.
Ku yi imani da alqur'ani da sunnan manzon Allah, wannan shi alkhairi gare ku, ya ku mutane.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض.
In kuka kafirce, ku kin imani da qur'ani da manzon Allah, ku yarda da sunnansa, to fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi. In kun kafirta, kafircin ku bai rage Allah da komai. Ku sani cewa duk abin da ke cikin samai da ƙasa na Allah ne.
وكان الله عليما حكيما.
Ne kuma mai hikima cikin ayyukansa.
يا أهل الكتاب.
Ya ku mutanen littafi, waɗanda aka bai wa littafin Linjila kenan.
لا تغلوا في دينكم.
Kada ku yi shishigi cikin addinin ku, ku ƙetare iyaka.
ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Kada ku faɗi wata magana ku jingina ta ga Allah sai in kun san maganar nan fa gaskiya ce.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Kun ga Almasihu Isa dan Maryama manzon Allah ne.
وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه.
Kuma kalmar Allah ne, alqiha ila Maryam, wanda ya jefa ta ga Maryam, ya ce kun fa yakunu, wa ruhu minhu, kuma shi ruhi ne daga Allah. Annabi Isa ruhun Allah ne, ai ruhin ka'ina minhu, udifa ilayhi ta'ala tashrifan lahu. Kowa ruhul lahi ne.
فآمنوا بالله ورسله.
Wato kowa ruhul lahi ne, amma a ce annabi Isa ruhul lahi, akwai ɗaukaka gare shi. Kowa numfashi da yake rayuwa da shi, wa ya samar ran? Allah. Kaga kowa ruhul lahi ne, amma kuma a cewa annabi Isa ruhul lahi wani ɗaukaka ce gare shi. Kamar yanzu Allah shine ubangijin kowa ko? To kaga da ya tashi magana sai yana cewa qul a'udhu bi rabbin nas, sai ce malikin nas, ilahin nas. Ka ce wa Muhammad, ina neman tsari wato daga ainihin wato ubangijin mutane, sarkin mutane, Allahn mutane. Kaga wato sai aka ce ku bi zikri tashrifan lakum, an keɓance mutane da an mutu a nan domin ɗaukaka ce gare su kawai. Amma Allah shine ubangijin kowa, Allah kowa shine kuma abin bautawan kowa. Na'am.
فآمنوا بالله ورسله.
Saboda haka ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa.
ولا ورسله.
Eh?
ورسله.
Da manzonsa, wa rusuli, wato ku yi imani da Allah da manzanninsa.
ولا تقولوا ثلاثة.
Kar ku ce ai Isa Allah ne, Maryam Allah ce, sannan kuma ga ainihin Allah.
انتهوا خيرا لكم.
Ku hannu daga irin wannan magana, shi ga alkhairi gare ku.
إنما الله.
إله واحد.
Ba wani Allah sai Allah guda ɗaya, shine abin bautawar kowa.
سبحانه أن يكون له ولد.
Sarki ya tabbata ga Allah an yakuna lahu waladun, a ce yana da ɗa.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa wato duk na Allah ne.
وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ya ce zan mai shaida a bisa haka nan.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Shi Isa da kuke cewa ai dan Allah ne, wani lokaci ku ce kuma shi Allah ne, to lan yastankifa almasih ko annabi Isa Almasihu ɗin nan bai yi kyama ba an yakuna abdan lillahi, a ce da shi wato ya kasance shi bawan Allah ne. Bai taɓa yin kyama a kira shi bawan Allah ba. Na'am.
ولا الملائكة المقربون.
Mala'iku wanda suke kusa da Allah din kuma su taɓa yin kyaman cewa su bayin Allah ba ne ba, bare ma wato da kuke bauta musu kenan.
ومن يستنكف عن عبادته
Duk wanda ya kyama ibadati ga barin ibadar Allah, bautan Allah, ya yi girman kai,
ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah zai tara su gare shi gaba ɗaya.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Amma waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, Dukan Allah zai cika musu ladan ya kuma ƙara musu daga ainihin falalansa.
وأما الذين استنكروا
Amma waɗanda suka yi kyamar bauta wa Allah, suka yi girman kai,
واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما.
Ubangiji zai musu azaba, azaba mai raɗaɗi.
ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ba sa samun wani mai taimako na kusa wanda zai tsare su daga azabar Allah ko kuma wani mai taimako daga nesa.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم.
Ya ku mutane, Hakika hujja ta zo muku daga wajen Ubangijinku.
وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Mun saukar muku da haske mubina wanda yake bayananne, shine littafin Alqur'ani.
فأما الذين آمنوا بالله
Amma waɗanda suka yi imani da Allah, suka tsanantu ga Allah,
واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل.
Wato Allah zai shigar da su cikin rahamansa da kuma wata falala gare shi.
ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Ubangiji zai shirya da su hanya madaidaiciya zuwa gare shi.
يستفتونك.
Suna neman fatawa gare ka ya Muhammad.
قل الله يفتيكم في الكلالة.
Allah zai muku fatawa fil kalala, cikin ainihin wato alkalala, wato mutumin da bakararre kenan, mutumin da ba ya da ba ya mutu ba ya da mata, ba ya da ɗa.
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت.
Wato idan mutum ya halaka ba shi da ainihin wato laisa lahu waladun, ba shi da ɗa, wala uktun, sannan kuma ba shi da wata ƴar uwa.
وله أخت.
Wala hu uktun, amma kuma yana da ƴar uwa, amin.
فلها نصف ما ترك.
Wannan za a ba ta rabin irin abin da ya bari.
وهو يرثها.
Haka nan shi ma zai gaje ta.
إن لم يكن لها ولد.
In ta zan ba ta da ainihin wato ɗa.
فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك.
Idan kuma sun zan su biyu ne, suna da sulusanin abin da ya bari, abin abin da aka bari kenan.
وإن كانوا إخوة رجالا ونساء
Idan sun zan yan uwa ne kuma ainihin wato maza da mata,
فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Wato ainihin namiji yana da misalin rabon mata biyu.
يبين الله لكم أن تضلوا.
Ubangiji yana muku ainihin bayani, yana gwada muku komai filla filla, an tabilu, domin kar ku bata, saboda karkacewa shi ke sa mutum ya bata.
والله بكل شيء عليم.
Ubangiji ya zama masa yana ga dukkan komai, minhu almiras, daga cikin abin da ya sani akwai gado. To wannan sura ta abin nan kenan.
Za mu ci gaba.
Ha?
Za mu ci gaba.
Wannan
Saura ne 11.
11 saura Saura minti 4.
Minti 4.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ko haƙuri makaranta tambayoyi, sai Allah kai mu gobe mu tashi kan sura. Muna fata abin da muka karanta Allah ya sa albarka a ciki. Ba duba wannan karatun ba ne.
صدق الله العظيم.
A karanta tambayoyi, karanta zuwa karanta tambayoyi ma. Ha? Ku yi haƙuri mu, muna fata Allah ya sa albarka wannan. Wato kun gani akwai wani abu guda. Idan aka gama karatu mutane ba su tsaya an yi addu'a da su ba, to kamar a ci gari da kai ka kama kuturun bawa ne. Kana son haka? Ka zauna a yi addu'a da kai, alheri da ke sauka ya gama sauka kana nan. Sannan kuma muna jawo hankalin masu rubuta tambayoyi. Wato idan mutum ya tambaya ga ban karanta ba, kada ya fushi, ya yi haƙuri, tambayoyin suna da yawa. Kuma muna so in za a rubuta tambayoyi, wato a riƙa lura da mutuncin mutane. Kada mutum ya rubuto tambaya ya ga abin da wani ke yi sannan ya rubuto tambaya a kai. In mutum zai tambaya, ya tambaya kan irin abin da zai masa amfani da sauran musulmi. Muna fata Allah ya sa mu dace.
Wanda yake magana kan mata, wai cewa idan aka tashi a rinka gaya mata su fara tafiya, fara maza kuma su
Ko su tsaya tukunna mazan, ko su tsaya tukunna mazan
su fara fita su.
To ba za ka rayuwa ba ganin zuwa ne wani wani yake suka yi.
Wato su dakata ko?
Har maza su tafi.
Eh, wannan magana tana da kyau. An ce in an gama addu'a a abin nan, mata su yi haƙuri su dakata har maza su wuce tukun sannan su fito, domin kar su riƙa haɗuwa da su. Gaskiya ne.
Irin ƙungiya ƙungiyar nan da ake.
Da mu je mu karanta.
Ka yarda ba ke.
Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam.
Tambaya.
Da safe? Malam, mu ci gaba da Allah. Mu ci gaba.
Tambaya daga Shaibu North Bank Makurdi. Tambaya ta ita ce, wai gaskiya ne duk aikin da mutum ke yi idan ya yi shi tsakanin shi da Allah yana iya kai shi aljanna ko da baya karatu?
Eh, to ko da bai karatu, baya karatu, kuma ko da wato muddin ka je wajen malami ya koya maka ga yadda ake ibada, idan aka da wasfaha an alimin kenan. Baka yi karatu ba amma ka je wajen malami, malam ya ake kaza, ya koya ma ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza, ka iya. Ai kaga wannan kaman karatu ne kai. Saboda haka in ka yadda Allah ya ce, in Allah ya ga dama zai karɓa ka shigar da kai aljanna. Kada ka yi da jahilci kamar ra'ayitan nasu, kamar da ga mutane ke yi shine. A wanda ya ce jahili ba shiga aljanna ba, ƙarya yake yi. Wato abin da ake so menene? Wato wanda bai iya rubutu da karatu ba shine aka ce in ya je ya koyo wajen malami ya sifanta masa ya aikin yadda Allah ya ce, shine jahili da imaninsa da musuluncinsa ya bi kitabu suna yadda Allah ya ce, ya tambaya an gaya masa, ba zai shiga aljanna ba don bai karatu ba. To malamin da ya karatu kuma ya ki bin abin da Allah ya ce ba zai shiga aljanna?
Tambayar ka na biyu, shin wai mutum ne ke aikata miyagun ayyuka kamar zina da sata, ya tuba sau uku, to ga na huɗu Allah zai gafarta masa ko kuwa?
To in ya tuba tuba na gaskiya Allah zai gafarta masa, amma ya tuba ya sake koma, ya tuba ya sake koma, ina tsoro kada Allah ya shafe hasken imani a zuciyarsa, ba zai tuba kuma har abada.
Shin ko akwai sallah ga wanda bai iya karanta tahiyya ba?
Eh, to ya koya. Da kamar Fatiha ne ta ce ba sallah, amma tahiyya ya koya ne, ya kamata ya koya. Tahiyya ko Fatiha? Wato Fatiha, wanda bai iya karanta Fatiha ba ba da sallah, dole sai ya koya. To mu je.
Ina hukuncin mace ba ta ganin mutuncin uwarta?
A to bata kyauta ba.
Wannan mun karanta
Mun karanta jiya.
Menene hukuncin wanda ke ba da zakka ga masu kuɗi da ba masu hali, alhali ga wanda ba su da abinci ko da na wannan ranar?
A wato an ce zakka ba ko da Allah ya ce a ba su ba, saboda haka ya tashi zakka ya dubi irin waɗannan mutane, in Allah ya ce a ba su ya sai ya ba su.
Akwai wasu mushrikai wanda in sun zo gare ka sai su yi sallama irin ta musulunci, alhali annabi ya ce duk wanda ya ki amsa sallama, mala'iku za su amsa sannan su tsine masa sau 70, sau 70. Yaya hukuncin wannan sallama?
To idan mushriki zai ce assalamu alaikum, sai ka ce amin, shi kenan, ko kuma ka ce wa alaika, ko babu wa ma sai in ka san shi ne sai ka ce alaika, assalamu alaikum alaika. Amma in baka sani ba, an ce musulmi ana ɗaukar sa adali sai in aibinsa ya bayyana. Saboda haka in ya zo ya ce ma assalamu alaikum, tunda sai ka ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kuma ka ce masa wa alaikum assalam. Amma in ka gane mushriki ne kuma yana faɗa da addini, to ba za ka amsa masa ba.
Malama Hawa Ibrahim, tambaya na shine akan tsintuwa. Mutum ne za shi kasuwa sai ya tsinci gazal guda 12 a cikin
Ba karanta ba, ba karanta ba.
A cikin takardansa. To kuma ba kusa da gidansa ya tsinta ba. A hanyar kasuwa ne ya ajiye har kwana 12.
To
Kwana 12 bai ga mai shi ba.
To an ce man waje da luqtatan Falyu'arrifuha sanatan wa man wajada luqtatan falyu'arrifuha sanatan.
To me ya kamata ya yi?
Idan mutum ya samu tsintuwa, ba ma kwana 12, har shekara guda aka ce ya aje ina cigiyar mai shi. Amma kai ce na tsinci gazari guda 12 ga yadda yake, a'a, ce na tsintuwa, saboda haka ina ko wanda kayan sai bace ko ya faɗi da shi mushi har shekara guda. In bai samu mai shi ba, wato sai masa sadaka da shi. Amma in daga baya mai shi ya zo kuma sai ya biya shi, sai ya samu ladan sadakan kenan. In kuma ya ga yana da buƙata, to sai ya ci ya zan sadaka ga wancan.
Daga Idris Adamu Wurkum, menene hukuncin limamin da yake limanci da misali a sallar la'asar, yana cikin sallah ya kai tsakiya, wato raka'a biyu, ya zauna, ya yi tahiya, ya miƙe, yana karatun Fatiha, sai ya juya ya ce na yi mantuwa ban yi sallar azahar ba. To sai ya nuna ɗaya daga cikin mamu ya ce zo ka yi masu sallah. To wannan da aka nuna zai tada kabbara sabo ne ko kuwa ko kuma zai
Zai ci gaba da inda aka bar.
Ko kuma zai karasa sauran raka biyu da wancan limamin ya bari?
Zai karasa wancan da limamin ya bari ne, domin inda yana cikin sallah nan ya yi tusa, kaga wato za su kuma daga farko ne, karasawa za su yi.
Ya tuna fa baya da sallah.
Wata fitulu da zikiri fiha, in mutum tusa yayi yana sallah.
Wannan ba maganar tusa ba ne. Tuna ya bar sallar azhar ne bai yi ba. Kuma suka zo suna sallar la'asar.
Tare da shi.
Eh, shi limamin shi ne fa bai yi sallar la'asar azhar ba. Sannan sai wani sai ya zo yana jan goran su sallar la'asar. Ka san bai yi sallar azhar ba. Sai bayan sun yi raka'a biyu sai ya tuna, a ashe bai yi sallar azhar ba. Kenan sai ya jawo dan uwansa. Ya ce shige kai musu sallah. Shin wai wannan raka'a biyun zai cika ko a'a babu ta sallar ita kanta?
Za su cika wannan raka'a biyun ne.
Na'am. Ina hukuncin Rakiya Alhaji Lawal? Ina hukuncin an yi mutuwa? An yi mutuwa a gida, kamar mata sun taru a gidan mutuwan. In an zo za a fitar da gawan mamaci, sai mata su ce a tashi, sai a tashi gaba ɗaya. Wannan musulunci ne ko kuwa?
Ina zuwa tukun. Wato sallah ake yi ko? Limamin nan bai sallah a zuhur ba. Saboda haka da ya zo yanzu ya shugabanci mutane har an ma yi raka'a biyu.
An raka biyu a gida.
To shikenan, saura biyu ya rage ko?
Saura biyu.
Sai ya tuna cewa ai bai sallah a zuhur ba. Gashi kuma ya shugabanci sallar la'asar.
Na'am.
Wannan babu wancan sallan ba.
Ko ma har ya juya ya ce
Har ya juya, ba sallan gaba ɗaya, wato za su to yanzu.
An yi mutuwa a gida, kamar mata sun taru a gidan mutuwan. In an zo za a fitar da gawan mamaci, sai mata su ce a tashi, sai su tashi gaba ɗaya. Wannan musulunci ne?
Yana da kyau, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga ana wucewa da gawa wata bayahudiya, sai ya tashi ya tsaya. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, innaha yahudiyya, ai ba yahudiya ce. Sai ce alaysat nafsan, ba rai ba ce? Mun tashi ne saboda tausayin ran nan, ba don wani abu ba. Sai kuma suna tashi saboda wani abu ne, to ba mu sani ba.
Hukuncin kuma raka da suke raka gawan da suke.
Ma a to an sun tashi, kukan nan shine baya da kyau. Kuka ga mamaci baya da kyau. A bari a yi ta yi wayo Allah na mutu na lalace, ba kyau.
Tambaya ta ta biyu shine, kamar mutum ne yana da yara da matarsa, sai yana ta yi masu fada akan su rinka yin sallah, su rinka yin sallah, sai su ƙi yin sallah. Yaya mutum yana iya koransu a gida?
A Ba koransu zai yi ba, ya ja.
Ja menene zai yi?
To ba koransu ya kamata ya ban ya kore su suka bar gidan kuma ina za su je kenan? Saboda haka zai ta ƙoƙarin musu tarbiyya mai kyau su saba da sallan ne.
Aminatu Adamu, Women Arabic Teachers College. Malam, Malam, in na je Women Arabic Teachers College, Alƙaleri.
Ha? Women Arabic Teachers College.
Malam, in na je gaida
To mu je.
Na je gaida mahaifiyata da safe, ina ce mata assalamu alaikum. In ta amsa, sai in nemi wurin zama. In ce baba ina kwana, ta ce lafiya. Ko ina da laifi?
A'a, ba laifi. In tana zaune ki zauna, in tana tsaye ki tsaya ki mata ki gaishe ta, shikenan.
Hassan Yakubu, tambaya na shine, ni ɗalibi ne na wata makaranta wanda ake kira Arabic School. Ni kuma ɗan aji shida ne, sai aka gaya man cewa za mu je mu yi wata jarrabawa wanda ake kira First Level School Certificate Examination a ranar Asabar da safe. Asabar ɗin nan kuma ita ce ranar sallah, kuma an gaya mana dole ne mu je mu yi, ko kuma kudinmu da muka biya ya bi ruwa. Yanzu malam, yaya za mu yi? Za mu bar zuwa masallaci mu je jarrabawa ne, ko kuwa za mu bar jarrabawa mu je masallaci ne?
To wannan ban cewa ku bar masallaci ku je jarabawa, domin kaga bai wa hana mutum sallah, kuma ko da yake jarabawa ce ta makaranta, makarantar kuma na addini wanda ake sa mutum zai fito ya musulunci aiki, amma da abin da ya fi dacewa ka tafi masallaci tukun.
Mai ke matsayin mutumin da ke azumi kuma ya yi amai?
Ya yi amai? To idan aman nan da ya yi ba da gangan ba ne, haka nan aman ya zo masa, babu komai. Amma idan wani abu ya koma cikin cikinsa na daga amai din, ba kuma da son ransa ba, to daga nan zai rama azumi ɗaya. Idan shi da kansa ya kakaro aman da gangan, to wannan zai rama kuma zai kafara.
Me ke matsayin mutumin da yake azumi yana alola ya shaƙa ruwa sai ruwan ya hau masa kai?
Ba da nufinsa ba ko? Ba da nufinsa ba kenan. Wannan azuminsa ya kare, amma zai ci gaba da ya masa kai.
Ya hau masa kai, ya yi kware wannan.
Wato ya shiga ciki?
To shi ya ce ya hau masa kai.
Eh? Ya shiga ciki in ya hau kai ɗin nan? To in ya koma ciki, in ya koma ciki azumin yansa ya kare, amma zai riƙe baki, kuma in azumi ya kare sai, idan wata azumi ta kare sai rama wannan ɗaya kawai. Har in ya shiga cikin dai haka ne. In kuma bai shiga masa ciki ba to ba komai.
Daga Isa Muhammad Hamisu, mutum ne yake neman mace mushirka, shi ya yi mata sai ya yi mata wa'azi don ta musulunta, sai ta ce masa ba za ta yi imani ba. Shin ya halatta ya ci gaba da soyayyarsa?
A an ce wala tanki hur mushrika ce ta yi uminna, sai ta yi imani sannan ya aure ta.
Kamar yadda aka yi bayani akan zina cewa idan aka zo da shaidu uku suka ga suna zina, na huɗu ya ce ya gansu cikin mayafi suna mutsu-mutsu, sai a kama wayan nan a musu bulala. To shi wannan ɗayan kenan wanda yake ya gansu suna mutsu-mutsu, shi kuma mai za a masa?
A shi Ba ya faɗa abin da ya gani ba, ya bai ce suna zina ba, shi kenan sai ya tafi.
Hukunci ne a kansa.
Su waɗannan ukun da wannan ɗayan za musu bulala. Shi wani hudun ai ya faɗa abin da ya gani. Shi ne ya ce na gansu dole da suna mutu mutu ba san lamun suke yi ba. Bai ce kuma suna zina ba, saboda haka ya tafi a gansa.
Mutum ne ya auri mace ta yi imani, sai bayan ta kwana biyu a gidansa sai ta soma zagin izala, har tana cewa Allah ya sa in an je wa'azi. To anan ne ban gane abin da ke ko a kashe su ne?
Eh, ya kakkashe su ba.
Eh, mutanen duk.
To ba ta fahimci addini ba, tunda suna tare ya yi ƙoƙari har ta gane addini, ko ya karantar da ita ko ya sa ta makaranta ta gane cewa wato ma'anar izalatul bid'a wa iqamatus sunna, wato ayi addini kamar yadda Allah ya ce, a riƙe Qur'ani da hadisi shine. In ta yi shiga makaranta, to yayi ta ƙoƙari dai har abu yayi kyau.
Muna roƙon malam ya dinga taɓa mana wa'azin dariƙa.
To.
Daga hannun Hawa Bala Japan.
Bala Japan.
Tambaya na na farko shine, mutum ne ahalus sunna. Ahalus sunna ya ɗauki ɗakunansa ya ba mai sai da giya. Shin yaya hukuncin wannan mutum?
Ba daidai ba ne, ya ƙoƙari ya kwashe gidan nan daga wajen giya ɗin nan, ba kyau.
Na biyu shine, mutum ne ahalus sunna, idan ya ga yaro da laya sai ya kama ya tsinka. Menene hukuncin wannan mutum?
Ba haka aka ce ya yi ba, domin kada ya ɗauki doka a hannunsa. Ya karantar ne har a gane mai layan ya tsinka da kanshi. Domin in ka zo ka tsinka da ƙarfi zai je sake mayarwa, kaga bai karantu ba kenan. Amma ka karanta da shi za a yi da kanshi da shi a sai kafirci ne, sai ya tsinka da kanshi.
Na uku shine, yarinya ce balagaggiya, ba abun da ya same ta sai ta sha azumi.
To kaga
Shin me ya hukuncin wannan azumi nata?
Za ta rama kuma za ta yi kafara tunda ta balaga.
Na huɗu, shin da kyau in mushrikai
Wato amma shan azumin nan, wato inda in ba wani dalili ko ba wani dalili haka nan ta sha ya, wato za ta rama kuma za ta yi kafara.
Na huɗu shine, shin idan mushrikai suka yi kiran sallah, sun yi kiran sallah a su, ya halatta a su da salati annabi?
Wato Allahumma rabba hadhihi A ba za a bi su da shi ba.
Ajid da wata.
Innamal mushrikuna najisun. To mu je.
Na biyu, shin mace tana yanka?
Eh, mace tana yanka kamar yadda namiji ke yi. Mace tana sallah, mace tana azumi, mace tana zakka, mace tana haji. Namiji na sallah, namiji na azumi, namiji na zakka, namiji na haji. Namiji na yanka, mace tana yanka. Kun ga yanka ba wani aiki ba ne. Bismillahi Allahu akbar, shikenan. Shine wani karatu yanka addu'a, ba wani abin nan, ba wata addu'a. Bismillahi, an ce wal yaqulu dhabihu bismillahi Allahu akbar, shikenan sai ya yanka. Wato ina da kyau mata su tashi su riƙa yin wannan domin su jarraba suna abin nan. Eh, ƙaramin yaro wanda yake koda bai balaga ba, inda yana da hankalin fahimtar abubuwa ina yi, har ma bazaura tana yi.
Menene hukuncin wanda ya wanka da rana?
Eh, ba zan Eh?
Wanka da azhar. Wanda ya yi wanka da azhar, mai hukuncin sa?
Eh?
Wanka ya dace cikin wata azumi, wanda ya wanka da azhar.
Wani irin wanka? Wani irin wanka?
Wanka kawai da azhar.
Wanka tsarki? Wato ba komai, ba komai. Wanka bai kare azumi. Wanka bai kare azumi sai in ruwa ya shiga baki sanda ake yi, ya shiga ciki. To mu je.
Assalamu alaikum.
Ka karanta. Da watan azumi, wai mace tana girki, akwai ɗaya. Mace tana girki da watan azumi, ya kamata, ya halatta da na miya? To in ta yi makaruhi, amma sai ta tofar. Eh, sai ta tofar da shi maza maza. Eh, sai ta tofar da shi, amma makaruhi ne ce haka da. In kuma ta manta ta haɗiye, to azumi ya karye kenan. Na'am? A ba za ta yi kafara banda mantuwa ne. To karanta mu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alga ta malam, kafin na karanta ko wani dan tambayi da aka ce yi. Maganan tambayan da Hassan yayi na ɗaukan jarabawan nan. Jarabawan nan na school certificate ne wanda kuma ba za a sake enrollment ba sai wani shekara. Kuma wannan sallah da za a yi na nafila ne.
Na nafila na idi ne.
Yanzu zai iya zuwa ya sallansa?
To idan jarabawa na certificate ne wanda yake muhimmi ne, jarabawa abin nan na living certificate ko?
Eh.
To kaga an ce idan abubuwa biyu sun haɗu sai a zaɓi wanda ya fi sauƙi sauƙi a yi. Kaga in abin nan sai ya ɗauki jarabawa wannan. In ya so in ya dawo ya sallansa gida.
Assalamu alaikum. Question from Adamu Aliyu, number 39, Shagamu Street, Wukari, Makurdi. My question is on Friday prayer. When a person came and met Imam doing khutbah, is it appropriate for him to do nafilat?
No. The best thing for him to do is to sit down and listen.
Okay. The second question.
Yawa.
I want to know whether Asr Salah, that is Salatul Asr, has nafila back, that is before and after.
No. Salatul Asr has only nafila before, not after.
That's all.
Wato ba a yin nafila bayan sallar asar sai gabanin kamin a yi la'asar ɗin.
Thank you very much.
Mai wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani bawan Allah wanda ya ba mu sadakan Alkur'ani guda biyu jiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Masu taimakawa musulunci, Allah ya taimaka musu, kuma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Akwai wata baiwar Allah tana da damuwa ƙwarai, Allah ya yaye mata, Allah shi yaye mata, Allah shi yaye mata. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya samu gama lafiya. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، وعلم لا ينفع، ودعوة لا يستجاب لها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها، ولكن البر من اتقى، وآتوا البيوت من أبوابها، واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، ومن كان مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم وبئس المهاد ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun sani sura abin da take karantarwa tsare haƙƙin masu rauni, kuma duk abubuwa da ke cikin sura waɗanda suke bayani akan tsare haƙƙin masu rauni mun riga mun birge da kansu tun jiya, sai muka shiga cikin attaqibat, wato comment da waɗannan abubuwa suke game da abubuwa da aka karanta. Bayan ka karantar da mutum abin nan wani abu kuma wani ilimi, to in an zo ƙarshe abin an kusan zuwa can wajen conclusion, to sai ka riƙa ɗauko kuma muhimman abubuwa da ke ciki domin kar ya manta. To shine muka magana ji akan za mu tashi akan
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
To idan mutum yana da mata biyu ko mata uku ko huɗu, tilas ne ya adalci tsakaninsu. Adalci na wajen ciyarwa, adalci wajen sutura, da kuma ainihin wajen duk zamantakewa da ke tsakaninsu dai tilas ne ya adalci. Amma daidaita tsakaninsu wajen soyayya, Allah ya ce ba zai iya ba. Ba ka iya cewa yadda nake son wance, Allah bai ce maka yadda ka tara matan nan wato ka so su duk soyayyan su ya zama ɗaya ba, domin soyayya wani abu ne a zuciya, baka mallaki zuciyanka ba. Saboda haka Allah ya san cewa ba ka iya cewa yadda nake son wance sai na ga ina son wance ma haka nan. Kila za ta da wata kafi son ta cikin zuciyanka, abin da ba a so shine kada ka nuna, kada ka faɗi wata magana kuma ko kuma kada ka yi wani aiki wanda zai nuna cewa ka fi son wancan din da sauran. Har ita wancan din kuma ta zauna ta ga kamar ita ba aure ma take yi ba, ko kuma ita ba gwauruwa ba, ita ba mai miji ba, wato tana nan zaune dai a gidan, duk bakin ciki ya yi mata yawa. Wannan Allah ba zai bari ba, zai saka in kai haka nan. Shine Allah ya ce walan tastati'u, har abada ba za ku samu iko ba an ta'dilu, wato ku yi adalci bainan nisa'i tsakanin matan ku na aure fil mahabba cikin soyayya, walau harasu ala zalik, ko da kun yi buƙaci ku yi haka nan wato ba za ku iya ba. To abin da ake so ku yi, fala tamilu kullal maili, kar ku karkata dukkanin karkata wato ga wanda kuke so. Fata da ruwa akal muqallaqa, ita wancan kuma da ba a so sai a barta kamar rataye take, ita ba gwauruwa ba, ita ba ne kamar ita ba gwauruwa, ita ba miji ba. Wa in taslihu ko
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Wa in tuslihu, in kuka yi sulhu bil adl, kuka yi adalci cikin ainihin wato rabon ainihin wato haƙoƙinsu, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah haqiqa Ubangiji kana gafurar rahima, wato ya zan mai gafara ne, wato kuma ainihin mai rahama, wato mai jin kai kenan. Na'am.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته.
To yanzu tsakanin miji da mata an kasa daidaitawa, an tafi an yi sulhu, an yi ta ƙoƙarin hanyoyi duk da ya kamata a bi don a zauna lafiya, wato bai yiwu ba. Shikenan sai aka zo kuma aka rabu. Wa ya tafarraka, shine Allah yake cewa har in rabuwa ta zo tsakanin su aka rabu, tsakanin miji da mata wato aka rabu, aure ya mutu kenan. Shikenan yughnillahu kullam min sa'atihi, Allah zai wadata kowa daga abin da ainihin wato falalansa. Wato shi Allah zai bashi mata wato wanda ta dace da shi, ita kuma Allah ya bata mijin da ya dace da ita, shikenan.
وكان الله واسعا حكيما.
Wasan Ubangiji ya zama mai wace da kalki ga ainihin halittarsa fil fadlin cikin baiwa, hakima kuma mai hikima fi ma dabbara lahum cikin abin da ya ainihin wato shirya musu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa wato na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan, mulkin Allah ne, halittan Allah ne, kuma bayin Allah ne.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.